Saboda haka idan kana matsayinka na musulmi kake ganin wanda ba musulmi ya raina ka ba, shin musuluncin da Allah ya ce annabi yayi irin shi kake yi? An gane Hausan ai? Yanzu ana magana akan Muslim Muslim ko? Yan saboda Allah, in adalci za a yi, mutanen da ake kashewa a yankunanmu na nan arewa lokacin Jonathan, abin ya kai waɗannan guraren? Boko Haram ta je Katsina, ta je Zamfara, ta je Sokoto, ta je Kebbi? Amma yanzu ka duba mutanen da ake kashewa. Shekaran jiya ranar Juma'a a Naija akwai wani gari Mashegu. Suka zo cikin garin Mashegun suka kashe 'yan banga mutum 16. Suka kashe mutanen gari suna sallah asuba. Suka kuma saci mutane fiye da 42 suka yi daji da su. Wannan ne Muslim Muslim? Wannan shine Muslim Muslim ɗin da ake nufi na musulunci na gaskiya? Kwanan nan hare-haren da ake kashe mutane da ake a masallaci yayi yawa. Ina Jama'atu Nasril Islam ɗin take da ba za ta fito ta yi magana a kai ba? Sojojinmu suna ƙoƙari, in dai gaskiya za a faɗa, amma an bar soja ba makami ƙwara, ba kula da iyalan shi ba da ya bari a bariki. Shi a inda yake ba a kula da shi ba, mala'ika ne shi? Ai ya kamata a taimaki sojojin ne, a ba su kayan aiki, a ba su kuɗi masu nauyi wanda za su ban ma iyalansu. Ya tafi bai tunanin iyalan shi sun ci ko ba su ci ba. Ya tafi bai tunanin iyalan sun je makaranta ko ba su je ba. Amma duk wannan wai ba za a ce komi ba, an yi shiru. Muna kallo fa malamu da a ƙasan nan, a ƙasan nan muna kallo, a ƙasan nan aka zo aka ƙara promotion ɗin soja daga one rank to another. In ka samu rank da shekara 3, aka mai da shi shekara 6. Kuma duk inda ka duba statistic a duniya yanzu, rayuwa ta rage tsawo ne, ta dawo ƙasa ne tsawon rayuwa. Iyayenmu da sai mutum ya kai shekara 100 ka gan shi da ƙwarin shi. Yanzu wala ko mahaifinku shekara shurin 90 da wani abu ko? Amma a tsaye da lafiya da komai, in banda dai kawai tsufan da zaka gani. Dama Allah ya faɗa, wa man nu'ammiru nunakkishu fil khalqi, dama wannan haka ne. Amma a ce wai yau ana kashe mutane, ana zubar da jinin mutane wai da sunan Muslim Muslim, kuma musulmi sun yi shiru. Bayan lokacin Jonathan ba cin fuska da cin mutunci da aibatawa da mama Jonathan ba. Wai gwamnan Zamfara na da, ƙaramin ministan tsaro, ya je Zamfara shekaran jiya ne ko shekaran jiya waccan ne, ya zo ya sauka na aviation, aka kwashi motoci da igwa igwa da tankokin yaƙi da wai aka raka shi Zamfara. Da duk suna da wannan igwa igwa din suka bari mutane ana kama su a hanyar. Ya je Zamfaran ya shirya cin abincin dare da shi da mutanen shi. An ci abinci an gama dinner, akwai wani Honorable Moriki yana hanyar dawowa zai je kofin tuwo ne ko Tsafe ne, aka tare shi aka harbe shi a hanya. Wai fa ministan tsaron yana can kenan. Amma shi abin da ya dame shi ba magana wannan ya ba, ya yi magana akan gwamnan Zamfara na yanzu Dauda Lawal, an ba shi fiye da tiriliyan 1 daga asusun gwamnatin tarayya. Duk aikin da kuka ga yayi aikin Tinubu ne. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Kai me yasa baka yi ba? Kuma an ba shi kuɗin yayi aiki, ai ya cika amana kenan, ya kyauta abin da yake nan ko? Amma saboda rashin adalci mutane ba za a yi magana ba. Saboda me? Saboda wai shi sunan shi musulmi. Shikenan, Jonathan ko me laifin shi, sunan shi Kirista. Saboda Allah, wannan wani irin rashin adalci ne. Yanzu yau ɗin nan da safe malamu da ana shirin sallah asuba, akwai wani gari in ka bi ta nan, kai ka taba zuwa Kebbi ko? Ta ɗaki takwas ko bi? Ko ta wurin Kwantagora ko bi? Okay. To ka ga in ka bi ta wurin gefen ɗaki takwas nan gefe gefen hanyar su irin su Mayanci su ina ne, ka je har su Dabai su waye su waye su waye zuwa Zuru. Wannan hanyar in ka bi ta malamu da tun a da tana da ban tsoro. Balle a yanzu. To yau da asuba wasu suka zo a mashina. Suka zo suka tadda checkpoint ɗin sojoji, suka eliminating sojojin gaba ɗaya, suka kashe su. Suka wuce suka tadda mutane suna sallar asuba. Ka san dai sallar asuba darajarta a addini ko a lokacin zafi, balle yanzu da sanyi. Balle a ƙauye, mutumin da zai iya alwala ya fito ya zo masallaci yanzu sallar asuba, wallahi ya kamata a mutunta shi. Ka san yana da imani, mara imani wallahi kuɗin da zai ƙara yi. Suna sallah asuba suka buɗe musu wuta suka kashe su. Kaf suka gama suka tafi makarantar sakandare, Government Girls Comprehensive Secondary School, a ƙaramar hukumar Danko Wasagu ne. Suka je suka kira assembly.
Aka tara kowa, suka zaɓi 'yan mata kyawawa daga ciki. An ce 25, an ce 45, an ce nawa, Allahu alamu. Da sauran non academic staff, irin masu yi musu abinci, masu kaza, masu kaza, aka same su. Suka kashe vice principal ɗin a take, suka kuma tafi da su daji. Ɗazun nan aka yi wannan. Ina Nasiru El-Rufai? Sanda kuka ringa maganar "Bring back our girls", ina kake? Ko wancan "Bring back our girls" ɗin na munafunci ne? Waɗannan girls ɗin su ba girls bane? Ina Hadiza Bala Usman? Ta ringa sa jan riga da jan ɗan kwali, wai su ne in "Bring back our girls". Ba ta cikin gwamnatin nan? Ina take? Ba mu ga rubutun ta ba, ba mu ji mai ta ce ba, ba mu ji mai sarakunan mu suka ce ba, ba mu ji mai yan majalisun mu na tarayya manyan da ƙananan suka ce ba, ba mu ji mai gwamnoni suka ce ba. An ringa kashe mana mutane kenan, muna zuba ido muna kallo, ba za a yi magana ba. Yanzu yaran nan, Malam Muhammadu, wallahi azim, kana da ya mace, ina da 'ya'ya mata, dukkan muna da 'ya'ya, babu wanda yake da baƙin ciki na rashin a ce ɗan shi bai da lafiya, ba wanda bai taɓa ji ba a cikin muna. A ce yaro bai da lafiya, yana mura ma, yana irin tarin nan wanda zai kaman zai suke, sai ka ji kaman a ciro ciwon kai a sama. To yau an tafi da yaran nan daji, mata, 'yan iskan gari sun tafi da su, ana wannan sanyi, ba kuma wanda ya magana. Wani irin, ina imanin mu da Allah? Ina imanin mu? Ina tunanin mu? Wa wani ya tunanin wayan kai magana kana sa rayuwa ka hadari. Wanda ya bari na kai gobe da safe akan wannan magana, ban yafe mishi ba. In dai yana da ikon ya kashe ni dan na faɗi wannan gaskiyar, to in ya bari na kai gobe da safe, wallahi ban yafe ba. Rayuwar mu tana hannun Allah ne. In ajali ya zo sai mun mutu, mun sani, kuma gaskiya dole sai mun faɗe ta. Wallahi sai dai ba mu santa ba. In an kashe mu, ma rage mana nauyi ne ma, an sauƙaƙe mana rayuwar yanzu. Banda wahalhalu da fitintunu da musibu, me ya rage? An je wurin Dambuwa ɗin nan naku, Malam Muhammadu, an kashe sojoji yau kaman kwana 4 ko kwana 3. Aka sace general. Hukumar soja ta fito ta ƙaryata, hukumar tsaro na ƙasa ce a ba a sace shi ba. Sai ɗazu ga 'yan ISWAP sun fito da bidiyon shi, an harbe shi, ƙafa shi da miki ta nuna bidiyon, gashi sanda take kashe shi, ga hotunan Brigadier General M Uba. Kuma duk a shiru. Abu ya kai ga ba wuce sati muke magana an sace deputy speaker na Kebbi. Yau an sace Brigadier General, an kashe sojojin shi, an kashe shi, an nuna a social media. To tsakani da Allah, da ni da kai da sauran al'umma, me ya rage mana? To an mutu ma akan haka, wai menene na wahala? A Tsafan fa kwanan nan, shekaran jiya, shi fa ministan tsaron ƙarami yana fa garin su. Ya ina ne ma garin su? Talata Mafara ne ko ina ne? Yana Zamfaran fa. Aka zo a cikin ƙaramar hukumar Tsafe, akwai wani guri ake ce mishi ko Fegin Baza ne ko wani abu makamancin haka. Aka kashe mutane, aka saci mutane, kuma aka wai da ai shiru. Wallahi al'azim ba za mu yi shiru ba, wallahi sai dai a kashe mu. Wanda kuma ya kashe mu ya ma kanshi, ba ma kuma neman wani ya tausaya mana akan wannan. Gaskiya sai mun faɗe ta. Wannan Muslim Muslim ƙarya ne, ba Muslim Muslim bane. Wannan Muslim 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 ne, ba haka musulunci yake ba. Kuma wanda duk ya magana a wancan lokacin Jonathan, yanzu ya shiru ana kashe mutane, wallahi bai da imani, ƙarya ne wallahi. An gana wasan ai. Allah ya mana maganin su. Shi ya sanya na sha faɗa, azzalimi azzalimi ne. Babu maganar wani a ce wannan ba azzalimi bane, wannan an yi kaza, wannan an yi kaza. Wanda yake azzalimi sunan shi azzalimi. Babu wani wanda zai ce mana abin da ake yi yanzu wannan zaluncin shine musulunci ya koyar. In kuma akwai wani ya faɗa mana haka ne musulunci ya koyar. Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal hatim lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Amin, amin. Alhamdulillah.